Fito, ina son magana da kai.
Me zafi haka?
Yanzu kai saboda kai butuli ne ɗan Ladi, a rasa wanda za a ce mutunci a gidanka sai Sadiya.
Sadiya, Sadiya, wata Sadiya kenan?
Sadiya. Matata.
Me ya faru?
To matarka ce ta ciwo matata mutunci dan kawai ta dai yi muku Allah ya sanya alkhairi.
Amma dai Sadiya da ganganci take wallahi. In banda abinta, waye aike ta gidana?
Ganganci? Matattawa dan ta je gidanka shine ganganci? Lalle ɗan Ladi ka zama ɗan adam mai butulcewa wanda ya kyautata masa.
Kaga, kar ka min gori Idi. Duk da dai kai ne sallar arziki na, amma ba kai ka bani ba, Allah ne ya bani. Dama na fuskanci da daɗewa kana so ka min gori.
A haba, ai ni har abada ka wuce gori a gurina, domin ni bana manta baya.
Kaga, kwantar da hankalinka dan Allah. Ba wai na manta bayan bane. Hatta ƙannena, iyayena da yan uwana duk na haramta musu zuwa gidana saboda gudun irin wannan. Ita a haka ta zo, ba ta son mutane, amma kuma ku ci gaba da haƙuri, zan canja ta a hankali.
Iyayenka, yan uwanka da makannanka kana zuwa gidanka? To kai ko mera na arzikinka?
Kai. Gaskiya ɗan ƙwaro ya yi gaskiya da ya ce kyan talaka duka. Wato na fuskanci talaka babu wani yare da yake fuskanta in ba an same shi an lakaɗa mai ɗan uban duka ba.
Haka ne? To bismillah, narke ni, bismillah, narke ni.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Babe, ya kamata ki shirya mu je gidanmu.
Mu je gidanku yin me?
Abinda nake zuwa gidanku mana. Su baba suna ta yi min ciwon baki akan ban taɓa kawo ki kun gaisa ba. Shi yasa na ce zan kai ki can ki wuni, in ya so da yamma zan dawo in ɗauke ki. Please.
To shi kenan, amma ni ma dan Allah ka bar ni in ci gaba da kallo na, please.
To shi kenan, ranki ya daɗe.
Alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ladi, sannu da zuwa. Sannun ku da zuwa. Bari in ɗauko abin shimfiɗa. Yawwa. Ku zo nan mu zauna cikin da zafi. Da akwai zafi.
Ikon Allah. Yanzu kuke tafi haka?
Malam ɗan kama man can.
Yanzu kuwa.
Yawwa malam.
Kai kai kai. Jabba ma in ji Fulani.
To maraban ku.
Sannu.
To bismillah.
Sannu sannu. Kai madalla.
Zo ki wuce ku zauna.
Eh, sannu sannun ku da zuwa. Shigo shigo. Yawwa. Kai. Manya manyan baki. Ikon Allah.
Ai ya kai mu Allah. Sannu da zuwa.
Sannu sannu da zuwa. Sannu sannu yan mata, sannu amarya. Adalla. To kaga dan matso daga nan mana, ya ta zauna a rana. Yawwa, to shigo inuwa. Ikon Allah. Yawwa. Ai, sannu. An zo lafiya ko?
Lafiya kalau.
To madalla.
Yanzu kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Masha Allah, alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya kalau. Amma ka kyauta yau da ka kawo mana ita.
Kwarai wallahi, ai ba kaɗan ba wallahi.
Na kawo ta ne ta wani da ku. An jima in na dawo sai in ɗauke ta.
Masha Allah. Ai ba damuwa.
Allah sarki. Ina wuni?
Sai kun yi haƙuri fa. Ai yau da ciwon haƙori ta tashi.
Ciwon haƙori?
Ikon Allah.
Ai ko ina da maganin ciwon haƙori sadidan.
Wannan gaskiya ne.
Bari tashin ɗauko.
A ina. Ai likita ya hana ta shan kowane irin magani. In dai ba wanda ya rubuta mata ba.
Au. Ai ni na manta baturiya ce.
Wannan gaskiya.
To Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya baki lafiya.
Amin.
To shikenan.
To
ni zan wuce, ana jira na.
To alhamdulillah. Eh madalla, an gode, an gode wallahi.
Sai dai yamma ka da ka tafi da ita ko?
Eh.
To shikenan.
Ka kyauta kware wallahi.
Bismillah.
Kai
To sai ka dawo. Allah kiyaye.
Eh.
Allah ba da
Allah sarki, sannu. To ni ma kamata yi tun da nake yin ladan yana ta kwala kiran sallah.
Eh gaskiya lokaci yayi.
Wannan karasa. Eh madalla, sai na dawo.
To shikenan, baka je masallaci.
Eh madalla.
Sai ka dawo.
Sannu kin je. Eh.
An ciwon haƙori ba shi da daɗi fa. Wallahi shegen abu ne. Bari in je in samu miki ɗan dambu sai ki ɗan ci ko? Ɗan ɗauko miki ɗan dambu. Zauna sosai. Zauna sosai. Ai nan gidan ku ne ɗan ka ci jikin.
Ta yaya za a yi na fita daga wajen nan ne?
Mu tsaya har su yi barci. Yaya?
Sannan kuma kin kashe wuta.
Kowane lokaci kashewa nake a gidan da nake aiki. Ina ganin kawai dan na saba ne.
Yau dama ina son na yi magana da ke wani lokaci.
Nadia! Nadia! Me ya faru? Eh? Inna lillahi. Me ya faru? Kada yaron na ya banka muke ciki. Sannu, sannu, sannu. Ha, sannu, sannu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ɗanladi.
Ina?
Ka dawo?
Ina Nadiya?
Ban ganta ba. Saboda na shiga cikin ɗakin jin ɗauko mata dambu. Saboda ciwon haƙoranta na ga yana da ɗan laushi, na ce bari in ɗan zubo mata ta ɗan ci. Allah kafin fito daga ɗakin nan yarinyar nan na neme ta ƙaurawan bai ban ganta ba. Babu inda ban shiga a cikin gidan nan ba neman ta, ban ganta ba.
Ban gane ba ganta ba inna.
To allura ce ita? Ai ko allura ce ita, neman da ne a cikin gidan nan ya isa na ganta. Ta gudu ta koma gida.
Zo mu zauna.
Ba za ta iya zama a gidan ba.
Zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne da adon banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba.
Nadiya. Nadiya.
Kanka wata rana ba.
Nadiya.
Zo mu zauna, rayuwar nan ba tabbas.
Ai na san zaka zo kuma garar da ka zo din.
Nadiya tana nan?
Ka kusan ka kashe mana ya.
Da na yi hajiya?
Da ka ɗauke ta ka kai ta gidanku mana, an gaya maka ko ina za ta iya yin rayuwa ne? To bari ka ji, ko a TV ta ga tumakai zazzaɓi take, ballata na ma da ka ɗauke ta ka kai ta kusa da su. Haba mana, wannan ai rashin imani ne.
Hajiya, gidan nan fa da na kai ta, a nan aka haife ni, a nan na girma.
Malam, kai daban, ita daban.
Ba ma son maganar banza. Idan kai a can aka haife ka, ita a can cikin tumakai aka haife ta? Baka ga inda aka haife ta ba?
Yanzu tana ina?
Yanzu ba dan Allah ya sa akwai likita da zai kula da ita ba da shi kenan ko? Tana ɗaki yanzu, likita ya tafi ya barta. Aliyu. Kada ka kuskura ka sake ɗaukan yarinyar nan ka kai ta gidanku. Kawo mu ruwa da Allah.
Waye?
Ni ne.
Kai ne wa?
Dan Allah ki buɗe, magana zan yi.
Ni gaskiya ba zan buɗe ba don bana jin daɗi. Ina so in huta ne gaskiya.
Ki yi haƙuri mana. Na ce magana nake so yi. Baby. Babe.
Hello, baby.
Na'am, baby, kin ƙarasa salon ɗin ne?
Wallahi ban ƙarasa ko gurin salon ɗin ba, na yi faci.
Subhanallah. Ƙarfen nasara kenan.
To ka zo ka sa a gyara min taya.
Wallahi baby, ina da baƙi a kasuwa yanzu haka.
Oh. Kana da baƙi a kasuwa? To yanzu ya kake so in yi kenan?
Bari na kira gida na ji ko akwai wanda zai zo ya taimaka miki.
To ka turo min namban ɗaya daga cikin yaran gidanku su zo su sa a canja min taya.
Na'am.
Hello, gidan su Aliyu ne?
Eh, nan ne. Wa ke magana?
Matarsa ce ke magana.
To, ikon Allah, matar ɗan Ladi.
Dama baby ne. Au? Aliyu ne ya turo min lambar wayarka.
To.
Mota ta ce dama ta yi faci, za a zo a gyara mu.
Ikon Allah, yanzu ni ne zan zo in miki facin tayarki? Shi ɗan Ladin da kansa shi ne ya baki lambar wayata ki bugo min cewa in zo miki gyaran motar nan, in miki facin motar nan. To bari in gaya miki. Ki buga ubanki. Ki buga masa shi ya zo ya miki facin mota. Shi kuma wannan yaron zan yi maganinsa. Ni da shi ne an bantan uba. Hello?
Hello baba.
Kai dan ubanka, kai ne ka baiwa matarka lambar wayata cewa ta zo in zo mata faci a motarta? Eh?
Wallahi ba haka ba ne baba.
To yadda ka gaya mata haka, ni kuma yanzu na gaya mata cewa ta buga wa ubanta waya ya zo ya mata gyaran motar nan, ya mata facin tayan nan, amma ba ni ba. To kaji dan bantan uba kai.
Malam, lafiya?
Haba, ina ni da ɗanki ne. Wai kina gani ya ɗauki lambar waya ta ya baiwa matarsa, wai motar ta lalace a hanya, shine zo in mata facin mota.
Fame?
Eh, mata faci.
Mai hankali ba zai canza iyaye ba.
Har yanzu ba a kawo gawarsa ba. Ni ma yanzu jira nake ya dawo.
Amma na yi mamaki irin yadda ka juya akala wannan abu.
Yadda kake gani a ina, duk wani abin da zai taɓa min siyasa ta, ni mai tinkaranta ne domin na juya ta. Irin wannan abin da ka ga yadda na yi ɗin nan, yana ɗaya daga cikin irin strategy ɗin da muke using saboda mu cimma manufanmu.
Tun da muke da kai, baka taɓa taking right decision wanda ya burge ni kamar wannan ba. This is a very good decision you made at the right time.
Mu je gida ko? Ina nisan ka? Kana da hankali kuwa? Kana hauka ne? Do I look like your father?
Just take a look. I'm Musin. Ɗanka ne.
Look, ba rashin hankalinka ba. Ina na saka?
Baby, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Baby, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove naku ne, namu ne.